الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك أنا أعلم أستغفرك لما لا أعلم. Bayakan assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da saduwa na masallaci mai albarka, Masjidul Mumtaz da ke nan Gurgumari a garin Maiduguri. Yau insha Allah ta'ala muna safiyar Asabar 12 ga watan Sha'aban shekara ta 1444, wanda kuma shine yazo daidai da 4 ga watan uku miladiya ta 2023. Karatun littafin Muwatta Malik, muna kitab na 56, Kitabul Kalam, kuma za mu tashi babi na biyar, babu ma ja'a fi ma yukhafu min lisani, babin da zai karantar da mu abin da ake jin tsoro daga abin da harshe zai iya jefa mutum a cikinsa. Haddasani Malikun an Zaid bin Aslam an Ata bin Yasar anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala. Ata ibn Yasar yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam lalle ya ce, man waqahu Allahu sharra ithnaini walajal jannata. Manzala ya ce duk mutumin da Allah madaukin sarki ya tsare sa daga sharrin ababai guda biyu, to wannan mutumin ya riga ya shiga aljanna. Faqala rajulun ya rasulullah, wani mutum yana zaune a wajen sai ya ce, ya ma'aikin Allah, la tukhbirna, yace ya mazala kada ka gaya mana wayannan ababai guda biyun. Imam Al-Baji a cikin sharhin Muwatta yake cewa saboda kar ya gaya musu wannan ababan wajen fafutukan su ga sun yi su ya wahalar da su. Da abin da aka gaya maka yake da daraja da girma irin wannan, fafutuka wajen ka yi shi mai yiwa ya wahalar da kai. Wasu kuma suka ce a asali a nan la tukhbirna akwai alif da aka goge ta, akwai aliful istifham, alif ta tambaya, shine ala tukhbirna, ya maza Allah ba za ka gaya mana ba wayannan ba wai guda biyu da idan musu zamu shiga aljanna, to sai aka goge ta a wannan. To fa sakata Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sai shiru bai ce musu komai ba. ثم عاد رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال مثل مقالته الأولى. Manzala sai sake maimaita wannan magana tashi ta farko cewa duk mutumin da Allah ya tsare shi daga sharrin ababai guda biyu ya riga ya shiga aljanna. Faqala lahu rajulu, wannan dai mutumin sai sake cewa la tukhbirna ya rasulullah, ya manzo Allah kada ka gaya mana wannan ababan guda biyu, mai yiwa wajen yin su da fafutukar yin su ya wahalar da mu. Fasakata Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, karo nabi annabi sai sake yin shiru. Thumma qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam mithla dhalika aidan. Mazala a karo na uku sai sake maimaita magana shi cewa duk wanda Allah ya tsare shi daga sharrin ababai guda biyu ya riga ya shiga aljanna. Fa qala rajulu, mutumin sai sake cewa la tukhbirna ya rasulullah, ya maza Allah kada ka gaya mana wa'annan ababan guda biyu, mai yiwa su yi mana nauyi wajen fafutukar yadda za mu ga mun yi su. Thumma qala Rasulullahi mithla dhalika aidan, annabi sai sake faɗin magana sa karo na huɗu. Thumma dhahaba ar-rajulu yaqulu mithla maqalatihi al-ula, wani mutumin shi ma sai sake yunkurowa zai sake cewa ya manzo Allah kada ka gaya mana, shi ma a karo na huɗu kenan ba. An ka kula anan annabi yayi magana sau huɗu, shi yayi magana sau nawa? Sau uku. Fa askatahu rajulun ila janbi, wani mutumi a gefen sa kawai sai hana shi, yace kai shiru dan Allah, yi shiru, ya hana shi yin magana. Dan ya ga annabi sallallahu alaihi wasallam na so ya faɗa, shi mutumin kuma na so ya hana annabi sallallahu alaihi wasallam faɗa. To tunda annabi sallallahu alaihi wasallam yake so ya faɗa, annabi ya san za a iya. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzala sai ce man waqahu Allahu sharra ithnaini walajal jannata. Manzala ya ce duk mutumin da Allah ya tsare masa sharrin ababai guda biyu Manzo Allah ya ce wannan mutumin ya riga ya shiga aljanna, ba ma zai shiga ba ne. Ma baina lahyaihi, duk mutumin da Allah ya tsare masa abin da ke tsakanin gemunsa guda biyu. Balarabe yakan kira asharib gashin baki da sunan gemu, yana kiran gemu ma da sunan gemu. Kenan an rinjayar da sunan ɗaya akan ɗaya, kamar da ake cewa Umarain, Sayyidina Umar da Sayyidina Abubakar Siddiq, ko a ce qamarain, rana da wata. Kuma galibi an fiye rinjayar da ƙarami ne akan babba, shi ake cewa Umarain, ake cewa qamarain. Kaga Sayyidina Umar yana ƙasa da Sayyidina Abubakar Siddiq, sannan kuma wata yana ƙasa da rana, sai aka ce qamarain, sai aka ce Umarain. To nan ma sai aka ce, nan kuma sai aka ce lahayain, gemu guda biyu, a rinjayar da babba akan ƙarami, amma galibi an fi rinjayar da ƙarami akan babba. To ma Imam Dawudi yake cewa a nan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana nufin bakin sa da duk abin da ya shafi baki, wajen ababen da zaka faɗa da kuma ababen da zaka ci da ababen da zaka sha da ababen da baki zai iya yi na sumbantan abin da bai halatta ba, da kuma zagi da suka da ƙazafi da cin mutunci da giba da gulma da annamimanci, duka baki ne yake yi. Dukkan waɗannan shari'a ta tabbatar da mai yin su yana iya kai shi wuta. Ibn Hajar da yake wani hadisin na cikin Sahih Bukhari, Ibn Hajar sai yake cewa a nan Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi magana akan baki, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi magana akan ji ba, bai yi magana akan gani ba. Me yasa? Yace duk mutumin da ya iya kiyaye bakinsa, to kiyaye jinsa da ganinsa ba zai bashi wahala ba. Saboda harkar da ake yi da baki, hatsarinta ya fi yawa akan harkar da ake yi da kunne da ido wajen hatsari. Kina hatsarin ababen da bakinka ke jawo maka ya fi hatsarin a kunnenka, ya fi hatsarin da kuma idanuwanka ke ja maka. Kafin mutum ya aikata haram da idansa ko ya aikata haram da kunnensa, ya aikata haram 10 da bakinsa. To shi yasa in dai har mutum Allah ya bashi iko wajen kiyaye abin da shi ya fi hatsari, to wanda yake bayansa ba zai bashi wahala ba. Hakan nan abin da ya shafi hannu, shi ma sharrinsa bai fiye yawa ba akan sharrin baki. Manzala ya ce ma baina rijlaihi, da kuma abin da ke tsakanin kafafuwanka, shine al'aurar mutum. Manzala ya ce wannan mutumin dakhala aljanna. Ibn Battal a cikin shirin da ya Sahih Bukhari yake cewa babu wani abu mafi hatsari a jikin ɗan adam da yake jefa ɗan adam cikin bala'ai a duniya da lahira, ya ce sama da al'aurarsa, sama da bakinsa, saboda su ne inda ɗan adam jin daɗin, wato shine su ne wai ababen da jin daɗin su ga ɗan adam yake da tsanani. Ɗan adam yana son jin daɗi da bakinsa, yana son jin daɗi da al'aurarsa. Su ne wajajen jin daɗi mafi ƙololuwa a jikin ɗan adam. Daga mutum ya samu kuɗi mai ɗan yawa, sai ga abin da yake so shi ne ɗan ci mai ɗan gishiri gishiri ko ɗan sha mai ɗan siga siga, harkar baki ne. Sannan kuma daga ya ci ya sha ya ƙoshi, abin da zai taso shine sha'awarsa. Nan dai zaka samu galibi jin daɗin ɗan adam yana wajaje guda biyun nan ne. Hadisi na gaba. Wa haddathani Malikun an Zaid ibn Aslam an abihi. Imam Malik ya ce ya samu labari daga Zaid ibn Aslam daga babansa, anna Umar Ibn al-Khattab dakhala ala Abi Bakr as-Siddiq. Sayyidina Umar ya shiga Sayyidina Abubakar Siddiq wa huwa yajbidhu lisanahu. Yaga Sayyidina Abubakar ya riƙe harshen sa yana ja kaman zai tsinka. Fa qala lahu Umaru, Sayyidina Umar sai yake ce masa, ma ya ce kame daga wannan abin da kake yi, dena mana. Ghafarallahu laka, Allah ya yafe maka laifuffukanka. Wani addu'a ce ba wai sai mutum kaga yana yin laifi ba ne fa zaka faɗa, a'a. Shi kawa mutum addu'a Allah madaukin sarki ya yafe masa kurakuransa, ba wai sai mutum na yin laifi ba. Fa qala Abu Bakr, Abubakar sai yake cewa inna hadha awradani al-mawarid. Yace kaga wannan dukkan wani magudana, dukkan wata magudana na hadari, dukkan wata magudana da za ta sani a cikin damuwa, dukkan wata magudana na laifi, wannan shi ya jefa ni, kina harshe na ya jefa ni ciki. Da haka babban laifuka galibi da adam na yin sai da harshe. Har malamai suna cewa kalimatul kufri, kalmar kafirci, zaka samu dan adam da baki yake yin ta. An gane? Babi na shida, babu ma ja'a fi munajati ithnaini duna wahidin. Babin da zai karantar da muhani da shari'a ta yi wajen mutane biyu su gana su bar na uku yana jiran su. Idan ku uku ne a waje, to ba a yadda ku biyu ku keɓe ku gana ku bar ɗaya ba.
Sai dai ku jira idan wani ya zo su ma su biyu, kuma ku biyu, kuma ku haƙura da gana, kuma ku gana a gaban shi. حدثني مالك عن عبد الله بن دينار قال: كنت أنا وعبد الله بن عمر عند دار خالد بن عقبة التي بالسوق. عبد الله بن دينار ya ce wata rana muna tare da Abdullahi dan Umar a kusa da gidan Khalid ibn Uqba, wanda gidan shi dake kusa da kasuwa, wanda ke yana da wasu gidajen daban banda gidan shi dake kusa da kasuwa. Faja'a rajulun yuridu an yunajihi, sai wani mutum ya zo yake so ya gana da Abdullahi dan Umar. Walaysa ma Abdullahi bin Umar ahadun ghairi. Abdullahi bin Dinar ya ce kuma a lokacin a tare da Abdullahi dan Umar babu wani mutum sai ni. Kenan daga Abdullahi bin Dinar sai Abdullahi dan Umar, sai wani mutum ya zo yana so ya gana da Abdullahi dan Umar, su bar ni kadai, shi Abdullahi bin Dinar. An gane? Wa ghairu rajul alladhi yuridu an yunajihi, kuma babu wani mutum sai mutumin da yake so ya gana da shi Abdullahi dan Umar. Kenan mun zama mu uku, da Abdullahi bin Dinar da Abdullahi dan Umar da shi mutumin da ya zo yake so ya gana da Abdullahi dan Umar. Faɗa Abdullahi bin Umar rajulan akhar. Abdullahi dan Umar sai ga wani mutumi, sai ya ce, "Wani zo mana?" Sai kira wannan mutumin daban. Hatta kunna arba'ata, har sai da muka zamanto mu huɗu. Faqala li wa lirrajuli alladhi da'ahu. Abdullahi ibn Dinar ya ce sai Abdullahi dan Umar ya ce min da wannan mutumin da ya kira na hudun nan, sai ya ce, "Istakhira shay'an, da Allah ku dan yi baya kaɗan. Fa inni samitu Rasulullahi yaqulu," ya ce dan na ji manzo Allah na cewa, "La yatanajathnani duna wahidin," kada mutum biyu su gana su bar ɗaya na jiran su. Sai ya ce ku dan yi baya, kenan za mu gana. Wannan malamai suka ce idan za a gana akwai zaɓi biyu: ko ku masu ganawar ku yi gaba, ko kuma su wadda ba a so a gana da su, su a ce su yi baya. Duk wadda aka yi babu laifi, yayi. An gane? Me yasa ba a so a gana da ba a so mutum biyu su gana su bar ɗaya yana jiran su? Malamai suka ce saboda tafiyar ku ku biyun nan, idan ka bar shi shi kadai, musamman idan a halin bulaguro ake, zai jefa masa tsoro a cikin zuciyarsa, zai ji ya samu alwahda, zai ga shi kadai ne, da haka zai gagara samun nutsuwa, saboda mai yiwa wani abu zai iya samun sa. Da haka zaman ku tare da shi akwai samun masa nutsuwa. Sannan kuma idan kuka waye ku biyu kuka bar shi shi kadai, zai fara tumar, to me ake so a faɗa ne wai, me ake so a faɗa da shi ba a so? Zai fara tumar kansa, to ni in me matsala ta, ni din me na yi da ba a so in ji? Wasu malamai kuma suka ce wannan abin galibi ya faru ne a farko farkon hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa garin Madina, saboda akwai munafukai da yawa. To shi yasa ba a so idan musulmai wadda suka yarda da junansu za su gana, su gana munafiki yana jin su. To amma ba a so shi munafikin ya fahimci cewa wani abu ne wadda ba a so ya ji, dan shi jinsa wannan abin na da hatsari, sai a haɗa shi da wani mutumi, ko da ku musulmi ne, su zama su biyu, sai musulmai na ƙwarai su koma gefe, sai shi to Annabi sallallahu alaihi wasallam an masa wahayi fa, an ce kaza, an ce kaza, an ce kaza, manzo Allah ya ce kaza, ya ce kaza, saboda gudun kada wannan munafikin ya ji. Wasu suka ce wannan abin a farkon musulunci ne. Allah ya sa mun fahimta. Hadisi na gaba. Haddathani Malikun annafi an Abdullahi bin Umara anna Rasulullahi qala, manzo Allah yake cewa, idza kana thalathatun, manzo Allah ya ce idan mutane uku suna tare, fala yatanajathnani duna wahidin, manzo Allah ya ce kada biyu su gana su bar ɗayan. A ruwayar Muslim yake cewa illa bi idnihi, manzo Allah ya ce in ya kama dolen dole sai kun je kun gana ku biyun, manzo Allah ya ce to ku nemi izinin sa, ku ce wani da Allah muna neman alfarma ka mana afuwa, muna so mu gana da wani, in ba damuwa za ka ɗan jira? Sai ce a ba matsala, bismillah ku je. Kenan idan bai yarda ba sai ku haƙura sai ya samu abokin zama, sannan sai ku je ku gana. An gane? To amma malamai suka ce nan idan aka samu asali zaman kun dama mutum huɗu ne, aslan ku huɗu ne, to babu laifi biyu su tafi su gana su bar biyu a zaune. Wannan ba sai kun nemo wani ba fa, tunda dama aslan ku huɗu ne, da haka ku ukun ne ba a so. To sannan malamai suka ce idan kuma yanzu misali a zaman mun nan, a yawan mun nan, sai nake so na gana da Malam Isa ko nake so na gana da Ali, to yanzu a nan ba sai na nemi izinin ku ba, saboda abin da ake gudu shine mutum a bar mutum ɗaya. Amma idan jama'a ce za su ware su bar wata jama'a, aka ce wannan babu laifi. Sai muna magana sai na ce da Allah da wani da wani da wani da wani da wani, ku biyar ɗin nan ku zo mu dan gana haka.
To wannan babu laifi idan har wata jama'a za su gana su bar wata jama'a, suka ce wannan babu komai, dan abin da ake jin tsoro zai iya faruwa ba zai faru ba. Dan yanzu a cikin mutum 10 sun gana sun bar mutum 10, waye yafi kowa tsarguwa a cikin da zai ce da shi ake? Ai bai kamata ba ai. In ka ce da kai ake, to ai wasu ma kenan su ma za a ce da su ake, da haka bai kamata ka tada hankalinka ba. Sannan kuma idan mu da yawa ne a waje, shari'a ta baka dama ka wa mutum ɗaya raɗa. Eh, in ana da yawa a waje, amma idan ku uku ne ba yadda ka ɗaya raɗan ba, dan ɗayan zai tsargu. Amma yanzu a zaman mun nan sai na ce ɗan kawo kunnen ka, sai na maka bayani haka. Abdullahi dan Masudu ya taɓa yin haka, da haka sai ka ɗan mutum bayani. To wannan kaga idan mutum 100, 200 a waje ko 10 ko 20, sai kawai na ɗakunan sa, waye zai tsargu ya ce da shi ake? Ba wanda ya kamata ya tsargu, saboda ba ai ba ka kaɗai ba ne a wajen. Babi na bakwai, babu ma ja'a fi sidqi wal kadhibi. Babin da zai karantar da mu bayanin da ya zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam game da faɗin gaskiya da kuma faɗin ƙarya. Faɗin gaskiya shine ka faɗi abu yadda ya faru. Faɗin ƙarya shine ka faɗi abu saɓanin yadda ya faru. حدثني مالك عن صفوان بن سليم أن رجلا قال لرسول الله. صفوان بن سليم yake cewa wani mutum ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam, akzibu imra'ati ya Rasulullah, ya maza Allah, shin zai yi nawa matata ƙarya? Wasu malamai suka ce a nan ma akwai aliful istifham da aka goge, shine a akzibu imra'ati ya Rasulullah, shin ma'aikin Allah zai yi nawa matata ƙarya? Ba irin ƙaryar da shari'a ta ba da dama ka wa matarka, akwai ƙaryar da shari'a ta baka dama ka wa matarka, wannan halali ne. Ƙaryar da ita ma ta san ƙarya kake yi, amma dai ana mata ƙaryar dan a dan jawo hankalinta, a dan nutsar da ita, kada ta yi bori, a dan sa mata farin ciki hakan nan. Mutum ne yake sana'a a Monday Market, yanzu kaman ga Sheikh Isa. Sheikh Isa, wani ya ce min wai, akramakallah, magana muke yi, wace gwashe ka. Wani ya ce min idan kana so ka ga wai matan da in kana so ka gagara gane macen da tafi kowace mace kyau a garin nan, ka je Monday Market ka tsaya. Ka gane macen da, wato ka gane, baka isa ka gane macen da tafi kowace mace kyau a garin nan ba, wai ka je kasuwa Monday Market. A lokacin da kaga wata ta wuce kana ganin kai wannan fa masha Allah iya kaiwa ta kai, kafin ta gama wucewa gama ganin hijabin da za ga wata ta bullo wadda tafi wannan kuma kyau. Haka ne ba? To yanzu misali Sheikh Isa dan kasuwa ne, misali muke bayarwa, sai je yauna kasuwa ya ga irin wannan tawagar, ga su nan da fararen su da baƙaƙen su da ruwan chocolate su da kowace ma kowa yake da Allah ya mata. Wannan tafi wance tsayi, kai wacce kuma ta, amma kuma sai wance tafi ta fa'i, duk ka gama kallo. Sai ka zo gida ka ce wa matarka gaskiya tsakanin Allah yau na fita kasuwa, amma wani abun mamaki duk kyawawan matan da suka shigo Monday Market, gashi kwai ki manta jibi sallah, mata sun shigo sun yi siyayyar kayan sallah, da budurwayen da zawarawan da masu auren duka, wani ikon Allah yau dai ban ga macen ta kai kyau ba. Za ka sha girki yau, wato ka gani malai za ka sha girki mai daɗi. Kai kana faɗa mata wannan, ta san me ka mata. Ƙarya kai yi ba sani. Ai ta riga kuma gashi ta san kyau da iya wanda Allah ya mata ne nata din. Ai su mata sun san me kyau ai. Idan mace wani lokaci ta ga macen da Allah ya mata sura iya sura, wallahi ganin kallanta na ga mata kusa faɗuwa ran nan. Mace ce ta yi wani wanka iya wanka. A kuma matan da suna tafiya sai ga wata tsaya suka fara kallanta. Su ma suna kallon junan su ai. Eh to duk irin wannan wanda ita ma bata ishe ta kallo ba, kai ka ce kuma wai ta zo ta fi ta kyau, ta yaya haka zai faru? Wala Allah ma ta ji shagon naka ma ita ma ta yi siyayya, ka ba ta sato da shi gida, ta duba yara ta kalma da kaya, duk ta ga abin da ta gani a bakin shagon naka, kuma duk ka ce ba ga wanda ta kai ta kyau ba. Na'am. Yau wato shine wanda shari'a yau shine wanda shari'a ta ba da dama. Irin wannan ƙaryar ya halatta. Bata iya girki sosai ba, ka ce mata gaskiya duk wajajen cin abincin garin nan ba wanda kai ke girki, amma kawai matsala ɗaya nake samu a girkin nan, da za a ɗan gyaggyara ababai kaza kaza kaza, da kuma sai in ce duk duniya ma. Ka gane Hausan nan? Eh, ya gyara hanyar. To irin wannan ƙaryar shari'a ta ba da dama kawa matarka. An gane abin da zai jawo soyayya wadda aslan ita ta san ba haka ba ne.
Amma ka zo ka same ta ka zura mata ƙaryar da ba a wannan layin na jawo soyayya ta ba ne, manzo Allah ya ce a'a. Fa qala rasulullah, manzo Allah ya ce la khaira fil kadhib, manzo Allah ya ce babu alkhairi a cikin ƙarya. Fa qala rajul ya rasulullah, wannan mutumin sai sake cewa a'iduha wa aqulu laha, shin manzo Allah zai yi ummata alƙawarin zan mata wani abu a gaban, ci mata zan miki kaza, zan miki kaza in na samu? Fa qala rasulullah, manzo Allah sai ce ƙwarai, la junaha alayka, wannan babu laifi. Malamai suka ce me bambancin wancan ƙaryar da zaka mata abin da ya riga ya wuce ne zaka mata ƙarya akai, ka gane ai. Wannan kuma abin da zaka mata alƙawari abu ne a gaba, mai yiwuwan Allah baka dama ka yi. Wato shi yasa wani mai hikima yake cewa mata na suna son alƙawari ko da na ƙarya ne. Mace ba tana son alƙawari, ka ce mata in Allah ya kai mu na samu kuɗi, wannan sallar mai goldin zan miki. Ba yi mata za ka yi ba, ta san baka da wannan ƙarfin, amma cewa da kai in ka samu dama za ka mata kaɗai sai faranta mata rai, ko ba za ta taɓa tuhumar ka da cewa baka mun ba, ai da abu ne a gaba, ai sai ka ce ai ban samu ba ne, in Allah dan na samu kaza zan siya miki motar hawa, in Allah dan Allah ya mun wadata zan gina miki gidan bene. Baka wata gina mata ba, Allah ne baka wadatar ba. Irin wannan alƙawarukan manzo Allah ya ce wannan babu komai, saboda wani abu ne wanda in ka samu dama za ka, in baka samu dama ba za ka yi ba. Hadisi na gaba, wa haddathani malikun annahu balagahu anna Abdullah ibn Mas'ud qala kana yaqul. Imam Malik ya ce labari ya riske shi cewa Abdullahi dan Mas'ud ya kasance na cewa alaikum bis-sidqi, ina muku horo da ku zanto masu gaskiya. Wannan hadisin ya zo a nan mawqufi kan Abdullahi dan Mas'udu, amma hadisi ne ingantacce mausul, yana cikin Sahih Bukhari, shine hadisi na 694. Manzo Allah ya ce alaikum bis-sidqi, annabi ya ce ina muku horo da ku zanto masu faɗin gaskiya, fa inna sidqa yahdi ila albir. Manzo Allah ya ce dan gaskiya tana kai mutum zuwa ga nagarta. Albir malamai suka ce ko dai ya zanto aikin ƙwarai ko kuma ya zamanto dai samun lada. Kada ce laysa albirra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriq, aikin ƙwarai ko kuma yana kai ka zuwa ga samun lada. Fa inna sidqa yahdi ila albir wal birra yahdi ila aljanna. Manzo Allah ya ce shi kuma aikin ƙwarai ko nagarta ko lada yana zantowa sanadiyar da zaka samu shiga aljannar Allah, yana shi da kai zuwa ga aljanna. Wa iyyakum wal kadhiba, manzo Allah ya ce ina muku jan ku ne da ku kiyayi ƙarya, fa innal kadhiba yahdi ila al fujur. Manzo Allah ya ce dan ƙarya tana kai mutum zuwa ga sabo ko kuma tana kai mutum zuwa ga samun zunubi. A Ibn Arabi al-Maliki yake cewa me yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa gaskiya tana kai mutum zuwa ga aljanna, me hikimar? Ka gane sirrin. Yace duk mutumin da ya yadda ba zai yi ƙarya ba, to ko cikin taimakon Allah zai gagara yin sabo. Saboda duk mutumin da ya yi sabo in kuma baya so ya yi ƙarya, in aka tambaye shi wane kayi kaza, tsakanin aboku zai yi ɗaya. In baya so ya yi ƙarya kaga zai yi shiru. In yayi shiru ya sa mutane kokonto akan yayi ko bai yi ba. Wane kai kaza, in baya so yayi ƙarya zai yi shiru. Yin shiru sai ya sa mutane kokonto yayi bai yi ba, wasu ce yayi, wasu ce bai yi ba. Ko kuma ya ce yayi, to mutunci shi zai zube in mai mutunci ne. Ko kuma ya ce bai yi ba, to yayi ƙarya. To gudun kada ya faɗa ɗaya cikin abu guda uku nan, zai kwammace gwanda bai yi wannan sabon ba dan kada ya faɗa cikin abu guda uku nan. An gane abu guda uku? Da kace na maimaita mun ji. Eh, abu guda ukun da mutum dan gudun kada ya ƙarya, dan gudun su ne zai sa ba zai yi ƙarya ba, wannan kuma sai da maida shi mutumin kirki. Na ce an gane, ka ce na'am. Waye zai maimaita mu? Bismillah. Ko ya shiru? Da wato. To, ya abin yake? In yanzu haka zaka ce kayi sata? Eh. Ɗaya, yawa. Eh. Kwarai da gaske. Yayi ƙarya, yawwa. To kaga kenan gudun kada ya faɗa cikin ɗaya daga cikin abu guda ukun nan, to ya kwammace kada yayi sabon ma dan kar a zo ana masa wannan tuhumar. Eh, za ga sabon Allah ma sai ya kauce wa sabon dan kar a zo ana masa tuhumar da ko dai yayi ƙarya ya zama fasiki, mutunci shi zube, ko kuma ya ƙi yin ƙaryar yayi shiru mutane su zarge shi, ko kuma ya ce yayi darajar shi ta zube. Manzo Allah yake cewa wa iyyakum wal kadhiba. Manzo Allah ya ce ina muku horo da kada ku yi ƙarya. Fa Fa innal kadhiba yahdi ila al-fujur. Manzo Allah ya ce saboda ƙarya tana kai mutum zuwa ga zamantowa fajiri, kene ya zanto mai sabo ko kuma ya zamanto mai fita ayi wa Allah da'a. Wal fujura yahdi ila an-nar. Manzo Allah ya ce shi kuma fajirci yana kai mutum zuwa ga wuta. Ala tara, annabi ya ce shin ba ku gani? Abdullahi dan Mas'udu yake cewa shin ba ku gani? Na faɗa muku riwaya ce, maganar manzo Allah ne. Annahu yuqalu sadaqa wa barra wa kadhiba wa kadhaba wa fajara. Manzo Allah, shin ba ku gani ana cewa sadaqa wa barra, wani yayi gaskiya ya zama nagartacce, ko kuma ya ce wa kadhaba, yayi ƙarya, wa fajara, sai zama mai sabo, ya zama fajiri. Wa haddathani Malikun annahu balagahu annahu qila li Luqman. Imam Malik ya ce labari ya riske shi cewa an taɓa tambayar Luqman salihin bawa cewa ma balaga bika ma nara, wai me kai ka matakin da muke gani ne, yuriduna al-fadla, ma har Allah ya kai ka zuwa ga wannan daraja da martaba. Faqala Luqmanu, Luqman sai yake cewa sidqul hadisi, ni mutum ne mai yawan faɗin gaskiya, wa ada'ul amanati, mutum ne mai yawan isar da amana da aka bani, wa tarku ma la ya'nini, da kuma barin abin da bai shafe ni ba. To wannan ya kai ni zuwa ga darajar da Allah madaukin sarki ya bani. Wa haddathani Malikun annahu balagha anna Abdullah ibn Mas'ud kana yaqul. Imam Malik ya labari ya riske shi lalle Abdullah dan Mas'ud ya kasance yana cewa la yazalu al-abdu yakdhibu, bawa ba zai gushi ba yana yin ƙarya, wa tunkatu fihi qalbihi nuktatun sauda, wanda wannan ƙaryar da zai yi kowane lokaci sai a yi digon wani baƙin ɗigo akan zuciyarsa na sabon Allah, hatta yuswadda qalbuhu kulluhu, har akai matakin da yau an yayi ƙarya an yi ɗigo, gobe yayi ƙarya an yi ɗigo, jibi yayi ƙarya an yi ɗigo, har za ta kai matakin da wannan ɗigo baƙin na zunubin ƙarya zai mamaye zuciyar shi gaba ɗaya. Kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Za ga mutum har yana ƙaryan ma baya jin wani sabon Allah yake yi. Lokacin da mutum ya riga ya narke a cikin sabon Allah, lokacin da zai na yin sabon, abubuwa guda biyu suna samun shi. Abu na farko, baya jin gravitin sabon. Abu na biyu kuma, zai ma daina jin daɗin sabon, zai daina jin daɗin sabon. Kuma sannan zai zama baya ganin abin a matsayin wani laifi, saboda zuciyar shi ta riga ta ji ta yi duhu da wannan laifin sabon. Fayuktaba indallahi min alkadhibin, wannan sai sa a rubuta shi a wajen Allah cikin maƙaryata. To lokacin da aka rubuta ka cikin maƙaryata kuma ga abu ya lalace maka a wajen Allah fa, a listin Allah kana cikin listin maƙaryata, ai abu ya riga ya lalace maka. Hadisi na ƙarshe. Wa hadathani an Malik an Safwan bin Sulaim annahu qala, Safwan bin Sulaim yake cewa qila li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, an ce Annabi sallallahu alaihi wasallam, ayakunu almu'minu jabanan? Aka ce shin ya manzo Allah, musulmi na iya zama matsoraci? Fa qala na'am, Annabi ce ƙwarai ana iya samun musulmi matsoraci. Fa qila lahu, aka ce masa ya Rasulullah, ayakunu almu'minu bakhilan? Ana iya samun musulmi ya zamanto ayakunu almu'minu jabanan, ana iya samun musulmi ya zamanto rago? Me nace dazu? O, rago nace? To alhamdulillah. Fa qala na'am, Annabi ce ƙwarai ana iya samun musulmi ya zama rago. Fa qila lahu ayakunu almu'minu bakhilan? Ana iya samun musulmi ya zamanto marowaci? Fa qala na'am, Annabi ce ƙwarai ana samun musulmi ya zamanto marowaci. Fa qila lahu, aka ce ayakunu almu'minu kadhaban? Shin ana samun muminin ƙwarai ya zamanto maƙaryaci? Fa qala la, manzo ya ce mumini bai zama mai cikakken ƙarya ba, maƙaryaci sosai sosai, dan ɗaya biyu dai haka tsautsayi yana sa, amma ya zamanto full auction maƙaryaci, full time maƙaryaci, manzo ya ce muminin ƙwarai baya iya zama haka, saboda imanin ba zai bar shi ba, imanin ba zai shi ba. Kamar yadda kaga idan mutum ya zo yi zina, manzo Allah ya ce la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min, wa la yasriqu as-sariq hina yasriqu wa huwa mu'min. Manzo Allah yake cewa duk lokacin da mutum zai yi zina za a cire imanin ajiya gefe, lokacin da zai satan za a cire imanin ajiya gefe. Da haka ba zai yiwu a ce kana full mumini kuma ka zamanto cikakken makareci ba, a sai dai idan imanin naka yayi baya, yayi rauni, sannan irin wannan abin zai same ka. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد.